Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta Hausa AA TV, tashar da take kawo muku ainihin shirye-shirye masu ƙayatarwa. To, da farko dai, kamar yadda muka yi bayani a bidiyon mu na baya cewa za mu kawo muku sabon bidiyo wanda zai yi bayani akan yadda za ka yi verifying ɗin YouTube channel ɗinka cikin hanya mai sauƙi tare da wayarka, ba tare da ka buƙaci kwamfuta ba. To, insha Allahu yanzu muna dab da shiga wannan sabon bidiyo namu, amma kafin nan, idan ya kasance ziyartar ka ta farko ce wannan a channel ɗinmu, yana da kyau ka danna wannan ainihin subscribe button yana nan ƙasan bidiyon, sannan kuma da like, saboda wannan shine zai nuna mana cewa kana goyon bayan abin da muke, kuma za mu samu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku wasu shirye-shiryen masu ƙayatarwa. To, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka biyo mu cikin shirin. Mu kaddara cewa farko dai ga wannan ita ce fuskar wayarka. To, kar ka manta, za ka tafi kai tsaye ka danna ainihin Chrome, gashi nan. Saboda haka da ka danna Chrome ɗin nan, zai buɗe kawo maka fuska irin wannan. To, wannan fuska ta ga ta nan, ga wasu ɗigo nan guda uku a sama a ɓangaren dama, wanda in baka manta ba, ga wancan bidiyo na baya mun yi bayani akan su. Za ka danna su. In ka danna su, kuma sai su buɗe. In suka buɗe, za su kama fuska kamar haka. To, sai ka zo wannan list ɗin, sai ka zo inda aka sa wannan zagayen, aka sa desktop site, ga wani ɗan zagaye nan a kusa da shi. To, sai ka danna wannan zagayen. Saboda haka da ka danna, wajen zai koma blue kamar haka, an yi ticking ɗin wajen, zai ya dawo blue. To, daga wannan lokaci wayar ka ta rikiɓa ta dawo kwamfuta, sai duk abin da za ka yi, za ka yi shi tamkar kana yi ne a kwamfuta. Saboda haka sai ka yi click back, sai ka dawo kan fuskar ainihin wannan fuskar ta baya kenan. To, yanzu za mu fara shiga ainihin cikin YouTube application ɗin. Ga ta nan, ita ce a ɓangaren hagu kuma ta farko, ga ta nan ja. Saboda haka sai ka yi clicking ɗin wannan ainihin YouTube application, ko kuma in ce manhajar YouTube. Saboda haka da ka clicking ɗinta, ka danna ta, to ita za ta buɗe. In ta buɗe kuma, za ta kawo maka fuska kamar wannan. To, ita wannan fuska gashi nan, kamar yadda na bayani a wancan lokaci, akwai alamar email ɗinka za ta bayyana a sama ɓangaren dama, ga ta nan, sai ka danna ta. In ya so, ita kuma za ta kawo ka fuska kamar wannan. To, zaɓin da aka baka gashi nan, na farko akwai your channel. To, wannan your channel ɗin shi za ka danna, shi kawai ake buƙata ka danna wannan karan. So da ka danna shi kuma zai buɗe, sai ta dawo haka. Kaga inda muka kwana kenan a wancan bidiyon namu na baya, inda ya kasance an buɗe YouTube channel. To, yanzu tunda muna nan wannan, sai ka diba daga gefen ainihin sunan YouTube channel ɗin nan naka. So za ka ga wasu 'yan zagaye guda biyu, ga sunan blue. Na farko an rubuta customize, na biyu kuma an rubuta studio beta. To, wannan studio beta ɗin shi za ka danna. In ka danna shi, shine ka gan shi gashi nan, ma'ana na biyun kenan daga na farko daga ɓangaren dama, shi za ka danna, shi ne YouTube Studio Beta kenan. So da ka danna shi, sai ya kawo maka fuska kaman haka. So ita wannan fuska ga ta nan, za ka gani ga wasu, in ka dawo ɓangaren hagu daga ƙasa, akwai madannai, wasu alamu guda biyu. So ƙarshen ƙasa daga hagu ga sunan madannai guda biyu. To, sai ka danna na sama wanda yake da alama ce ta settings. To, da ka danna shi, shi kuma zai kama wannan fuskar. To, da ya kawo maka wannan fuska, abinda za ka yi, sai ka zo ka danna channel. Bayan general, ga channel nan a ƙasa, shi za ka danna. Saboda haka kana danna wannan channel, shi kuma sai kawo maka wata fuska wacce take kamar haka. Yau wato ita wannan fuska, in ka danna channel ta kawo ma, zai kasance akan ainihin basic info. To, sai ka zaɓi wannan zaɓi na gefen dama, gashi an rubuta ainihin feature eligibility. Yawwa, shi wannan feature eligibility shi zaka danna. In ka danna shi, to shi ma zai buɗe, sai kawo ka ainihin wannan fuskar. Yawwa, to kaga yanzu an zo gun da ake so.
A yanzu gashi nan mun zo ainihin wannan fuska, inda ga alamar email ɗinka nan, ga kuma ainihin sunan channel ɗin nan. To, ƙasan sunan channel ɗin ga wani blue nan, na zooming ɗin shi na kashi kusa, zaka ga an rubuta verify. To, wannan verify ɗin shi zaka dungura. In ka dungure shi, shi zai buɗe ma. In ya buɗe, zai kawo ka wannan fuskar. To, a wannan fuskar gashi nan zaka gani, daga ka ɗanyo ƙasa kaɗan, ga wani wurin da aka ce "Select your country", ma'ana ka zaɓi ƙasarka. To, a wannan gurin za ka zaɓi ainihin ƙasar da kake. Idan kai ɗan wata ƙasa ne, misali ɗan ko Chadi ko Ghana ko Niger, to ba za ka sa wannan ƙasar taka ta ainihi ba, sai dai ka sa ƙasar Najeriya, saboda a Najeriya kake yanzu. Saboda haka idan ka zaɓi wannan country da kake, wannan ƙasar da kake, sai kuma ka yo ƙasa, ga wasu zaɓi nan guda biyu a ƙasa, a rubuta "Call me with an automated voice message", ko kuma na ƙarshen ƙasa wanda aka ce "Text me the verification code". So sai ka zaɓi wannan "Text me the verification code", saboda shine za a turo maka saƙon ainihin code ɗin da za a baka na sirri. To, da ka danna shi kuma, in ya so sai fuskar ta dawo ta rikiba ta dawo haka. To, in ka diba bayan wannan inda aka rubuta English, aka rubuta "What is your phone number?" To, wannan ɗan gurbin nan da aka baka gashi nan, sai ka sa ainihin namban wayarka ciki. In nan in za ka sa namban wayarka, baka buƙatan sa code, misali ka sa ko 234 ko 227 ko 225, a ba haka bane. Kawai da ka zo za ka sa namban wayarka yadda take. Kamar yanzu a nan Najeriya za ka iya sa 070 wani abu ko kuma 080 wani abu, baka buƙatan sa code ɗin nan 234. Yawwa, da ka gama sa namban wayarka a nan, sai ka danna submit. Wannan submit ɗin gashi nan, da ka danna shi, shikenan, sai wannan fuskar ta buɗe ma. Da ta buɗe, shikenan, yana nufin an aika maka wannan code na sirri, nambobi na sirri ƙwaya shida. Sai ka diba ainihin namban wayar wannan da ka sa a can baya, sai ka ga ka samu wannan nambobi. Alal misali, ni yanzu gashi a nan lambobin da aka turo min ga su nan, 466233. To, su zan sa a wannan gurbi, sai kuma in danna submit. Yawwa, ina danna submit, in ya tafi, a ƙarshe za a kawo min wannan fuskar. Wannan fuskar tana tabbatar min cewa verified, ma'ana an riga an tabbatar, an tantance. A gashi ma har rubuta "Congratulations, your YouTube account is now verified", ma'ana ana mini barka cewa YouTube account ɗina yanzu an tabbatar da shi, an tantance shi, YouTube ya san cewa nawa ne. Saboda haka ko da wani abu ya taso na matsala zuwa gaba, to insha Allah ba ni da problem. Yauwa, to wannan shi ya kawo ƙarshen ainihin bidiyo na yau. Da fatan kun ji daɗin shirin. Idan kun ji daɗi, kar ku manta, abinda muke buƙata ku danna mana ainihin subscribe in ba ku yi subscribe a baya ba. In kuma kun yi, sai ku danna like, saboda waɗannan abubuwan su ne za su sa ainihin mu samu ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku sabon shiri. Da fatan za ku yi amfani da abin da kuka koya a wannan darasu, kuma a yi amfani da shi ta hanya mai kyau. Yauwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ƙarin bayani a kai shine, bidiyo namu na gaba insha Allahu zai kasance akan ragowar settings da za su sa channel ɗinka ta ci gaba. Wannan settings ba su da wahala, amma kuma suna da matuƙar muhimmanci, saboda in baka yi su ba shine za ga channel ɗinka ana neman ta a rasa. To, suna da matuƙar muhimmanci. Sai ku biyo mu insha Allah a bidiyo na gaba, za mu kawo muku wannan setuttuka. In ya so sai ku samu ku seta ainihin channel ɗinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.